Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ta ce bai kamata ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya fara murna ba, saboda ruwa ba sa'an kwando bane idan aka kwatanta shi da Atiku Abubakar. A cewar PDP, Tinubu ya samu takarar ne a jam'iyyar da take gargaran mutuwa, wacce ta gaza cikawa 'yan Najeriya alƙawuran da ta ɗauka. Sakataren jam'iyyar PDP Debo Ologunagba ne ya sanar da haka cikin wata sanarwa da ya fitar jim kaɗan bayan bayyana zaɓen Tinubu a matsayin ɗan takarar da zai tsaya wa APC a zaɓen 2023. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa nasarar da Bola Ahmed Tinubu ya samu a zaɓen fidda gwanin APC ta nuna irin ƙauna da mutanen Arewa ke nuna masa. Gwamnan ya bayyana haka ne cikin wani saƙon taya murna da ya aike wa Tinubu ta bakin mai magana da yawunsa Abba Anwar a ranar Laraba. Wata mata da 'yarta budurwa sun watsa wata mata ruwan zafi kan wata sa'insa da suka samu a jihar Legas. Uwa da 'yar sun yi wa matar aika-aika ne da misalin ƙarfe 12 na dare a unguwar Ibanko da ke jihar. Ɗan sanda mai gabatar da ƙara ne ya bayyana haka bayan an gurfanar da matar da 'yarta mai shekara 16 a gaban kotun majistiri da ke zamanta a yankin Badagry na jihar Legas. Wata kotu da ke zamanta a Jos, babban birnin jihar Plateau, ta raba auren shekara 10 bayan wani magidanci da ya gaza samar da abinci ga matarsa. Tun da fari, matar ta shigar da ƙara a kotu inda ta buƙaci a raba aurenta da mijin sakamakon gaza ɗaukar nauyin auren da yake kansa. Har wa yau ta yi alƙawarin mayar mishi da sadakin da ya biya a lokacin da ya aure ta naira 20,000 in har ba zai iya sakinta cikin ruwan sauƙi ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia da ke ƙasar Spain ta sanar da ɗaukan Gennaro Gattuso a matsayin sabon kocinta. Gattuso ya rattaba hannun shekara 2 a ƙungiyar, wanda zai kai shi har ƙarshen kakar wasanni ta 2024. A nan muka kawo ƙarshen shirin.